A Najeriya ana ci gaba da nuna damuwa akan yadda cutar zazzaɓin Lassa ke ci gaba da yaɗuwa a sassan ƙasar da kuma yadda ta shafi ma'aikatan jinya.
Barazanar ita ce cutar na ta yaɗuwa cikin ma'aikatan masana'antar lafiyan, na haɗa kashe-kashe, shi yasa hankalinsu ya tashi cewar wannan cutar tana ta yaɗuwa cikin al'ummar ƙasarmu da kuma ƙasashen Afirka ta Yamma.
A jamhuriyar Nijar, hukumomi da malaman addini ne suka yi kira ga al'ummar ƙasar da su haɗa kai a wannan lokaci na farkon azumin watan Ramadan.
Wannan dama ce ga Majalisar Musulunci ta aika saƙon kira ga dukkan 'yan ƙasa su tashi tsaye ga kansu abin da suka saba na addu'o'i, wato game da ƙasar nan, Allah ya zama da ita lafiya.
To za ku kuma ji abubuwan da ya kamata musulmi ya mai da hankali a kai a watan Ramadan. Amma yanzu ga Aisha Aliyu Jafar da labaran duniya.
An kammala karo na uku na tattaunawar zaman lafiya tsakanin Rasha da Ukraine bayan shafe kwanaki 2 ana wannan zagaye a birnin Geneva, inda aka tattauna tsawon sa'o'i 2 a yau. Babban mai shiga tsakani na Kyiv, Rustem Umerov, ya ce tattaunawar wadda Amurka ke jagoranta na da wahala da sarƙaƙiya, sai dai ya ce ana samun ci gaba. Shugaba Zelensky ya ce makomar yankunan da ke gabashin Ukraine da aka mamaye da makomar cibiyar nukiliya ta Zaporizhzhia su ne a batutuwa masu mahimmanci da har yanzu aka kasa cimma matsaya kansu. Bangarorin biyu sun ce an shirya ci gaba tattaunawa nan gaba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta damu matuƙa game da yadda ake samun ƙaruwar amfani da jirage marasa matuƙa daga ɓangarori biyu da ke yaƙi a Sudan wajen kai hare-hare kan wuraren da ke da tarin al'umma. Hakan na zuwa ne bayan wani hari da aka kai a yau Laraba a birnin El Sunut da ke kudancin Kordofan, inda aka kashe tare da jikkata fararen hula. Majalisar ta ce harin jirgi mara matuki na baya-bayan nan ya faɗi ne kan kayayyakin more rayuwa na fararen hula, inda ya ritsa da mutane ya kuma ƙara ta'azzara matsalar jin kai a yankin. A makon da ya gabata kaɗai an kai hari kan wata kasuwa da makarantar firamare da wani wurin ajiyar man fetur a yankin Kordofan da yammacin Darfur. Masu bincike sun ce yankunan da aka fi noman gahawa a duniya na fuskantar ƙaruwar kwanakin da ake samun tsananin zafi mai haɗari a kowace shekara saboda sauyin yanayi, wanda kuma ke barazana ga yawan gahawan da ake samu da kuma ke sa farashin su hauhawa. Ƙungiyar bincike mai zaman kanta Climate Central ta ce a ƙiyasi an samu ƙaruwar kwanaki 47 da ake samun yanayin zafi kowace shekara tsakanin 2021 zuwa 2025 a ƙasashen da ke samar da kusan baki ɗaya gahawan da ake samarwa a faɗin duniya. Farashin gahawan Arabica da Robusta ya ninka kusan sau biyu. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga BBC Hausa. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya bayyana cewa a shirye yake ya amince da haramta wa ƙananan yara amfani da shafukan sada zumunta a yayin da wasu ƙasashen ke ƙoƙarin aiwatar da hakan. A wata hira da ya yi a wani shirin rediyo ta intanet, Merz ya bayyana damuwarsa game da tasirin da shafukan sada zumunta ke yi kan ƙananan yara da matasa. Ya ce duk da dai yana yin taka-tsantsan wajen haramta wani abu, ya ce yara na buƙatar samun lokacin yin karatu da wasanni. An yi ta samun masu gabatar da ƙudurin haramta amfani da shafukan ga yara daga jam'iyyarsa ta CDU da ma jam'iyyar haɗaka ta SPD. A shekarar da ta gabata, Australia ta kasance ƙasa ta farko da ta haramta wa 'yan ƙasa da shekara 16 amfani da shafukan sada zumunta. Shugabar Bulgaria Iliana Iotova ta sanar da gudanar da zaɓen wuri a ƙasar. Za a gudanar da babban zaɓen a ranar 19 ga watan Afrilun wannan shekara. Ta kuma naɗa mataimakin shugaban babban bankin ƙasar ya jagoranci gwamnatin riƙon ƙwarya. Zaben da za a yi wannan karan zai kasance zaɓe karo na takwas cikin shekara 5 a ƙasar. Gwamnatin ƙarshe a ƙasar ta sauka a watan Disamba, kwanaki ƙalilan kafin 'yan majalisa su kaɗa ƙuri'ar rashin amincewa da gwamnatin. Hakan kuma ya biyo bayan shafe makonni ana zanga-zanga kan matsin tattalin arziki da kuma gaza magance cin hanci da rashawa.
To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To madalla, a gaida Aisha Aliyu Jafar wadda ta karanto mana labarun duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To an kammala tattaunawar zagaye na uku tsakanin Rasha da Ukraine a rana ta biyu a birnin Geneva, inda a zamansa na yau ɓangarorin biyu sun shafe sa'o'i 2 ne kacal suna tattaunawa da juna. Babban mai shiga tsakani na ƙasar Ukraine ya ce tattaunawar wato sulhu neman sulhu da Amurka ke jagoranta ta kasance mai wahala da sarƙaƙiya, sai dai ya ce duk da haka an samu ci gaba. Ga rahoton Badriyya Tijjani Kalarawi.
A baya-bayan nan Shugaba Donald Trump na Amurka na cewa kamata ya yi Ukraine ta miƙa wuya domin samun nasara a tattaunawar da ake yi a Switzerland, ba tare da ya ambato Rasha ba. Fadar Kremlin dai bata sauya matsaya ba kan aniyar mallakar wasu yankunan Ukraine. Wakilin Trump na musamman Steve Witkoff ya wallafa saƙo a shafinsa na X inda ya ce nasarar Trump ita ce gayyato ɓangarorin da ke yaƙi da juna kan teburin sulhu, an kuma samu gagarumin ci gaba, suna alfaharin aiki da gwamnatin Trump wadda ke ƙoƙarin ganin an dakatar da zub da jini tsakanin ƙasashen biyu. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya sha nanata cewa an tilasta a ƙasarsa miƙa wuya ga buƙatun Rasha, amma ita ta hau teburin naƙi. Aƙalla kashi 20 cikin 100 na Ukraine Rasha ta mamaye, ciki har da babban yankin da ke gabashin Donbass. Kuma burin Kremlin shine Ukraine ta miƙa mata ikon sauran yankin, wani abu da Ukraine ɗin ta ce ba za ta saɓu ba. Ukraine ta ce dole a cimma matsaya kan ingancin tsaronta daga ƙasashen Turai da Amurka kafin cimma duk wata yarjejeniya da Rasha. A jiya Talata Zelensky ya shaida kafar yanar gizo ta Axios cewa babu adalci a yadda shugaba Trump ke hurawa Ukraine ɗin wuta a cimma yarjejeniyar, to amma ita kuma Rasha lallaɓa ta ake yi.
Rahoton da Badriyya Tijjani Kalarawi ta haɗa mana kenan. To ma'aikatar harkokin wajen Ghana ta gayyaci jakadar Rasha da ke birnin Accra domin ya yi bayani kan zargin wallafa hotunan batsa na matan ƙasar ba tare da masaniyarsu ba. A cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya Talata, ma'aikatar ta ce an gayyaci Sergei Bortnikov domin tattaunawa kan abin da wani da ake zargi ɗan ƙasar Rasha ne ya aikata, wanda ke da alaƙa da yaɗuwar hotunan. Ga rahoton Umar 'Yan Leman.
Gwamnatin ta ce ta yi amfani da taron ne domin nuna rashin jin daɗin ta matuƙa game da abin da ta bayyana a matsayin mummunan hali na mutumin, wanda ta ce ya saba dokokin Ghana ƙarara. Ta ƙara da cewa hukumomin Ghana na neman haɗin kan Rasha domin tabbatar da an yi wa waɗanda lamarin ya shafa adalci. A cewar sanarwar, jakada Bortnikov ya amince cewa an tauye haƙƙin sirri da mutuncin waɗanda abin ya shafa. Sannan ya yi nuni da abin da ya kira babban ƙalubale na laifukan intanet da lamarin ya ƙunsa ya kuma bayyana. Sannan ya yi nuni da abin da ya kira babban ƙalubale na laifukan intanet da lamarin ya ƙunsa. Ya kuma bayyana shirye-shiryen Moscow na yin haɗin gwiwa da Ghana kan wannan batu. Sai dai jakadan ya ce bai zai iya tabbatar da asalin ƙasar mutumin da ake tsake korafi a kansa cikin bidiyon ba. Ya bayyana cewa sunan da ke yawo a kafofin watsa labarai ba sunan 'yan Rasha ba ne da aka sani. A maimakon haka ma wata kalma ce ta batsa ko rashin tarbiyya a yaren Rasha. Jakadan ya nuna cewa irin ayyukan da ake zargin mutumin ya aikata a wasu ƙasashe sun riga sun zo gaban hukumomin Rasha, kuma ƙwararru na gudanar da bincike a kai. A cewar ofishin jakadancin Rasha a Ghana, ya yi alƙawarin raba bayanan da za su taimaka wajen cafke wanda ake zargi domin fuskantar shari'a. Ma'aikatar ta tabbatar wa jama'a cewa za ta dogara da kyakkyawar dangantakar da ke tsakanin Ghana da Rasha, sannan za ta yi amfani da dukkan hanyoyi da matakai na ƙasa da ƙasa don ganin an yi wa matan adalci duk da rashin wata yarjejeniyar miƙa masu laifi da ke tsakanin ƙasashen biyu. Wannan martanin ya biyo bayan wasu bidiyoyi da suka karaɗe kafofin TikTok da Telegram da sauran shafuka, waɗanda ake zargin wani ɗan ƙasar Rasha ne ya ɗauka yana lalata da wasu matan Afirka, lamarin da ya tada hankali kan batun keta sirri da amincewa da kuma cin zarafi.
Rahoton da Umar Shehu Elleman ya haɗa mana kenan. To a Najeriya, yayin da ake ci gaba da fuskantar ƙalubalen zazzaɓin lasa a sassan ƙasar, wani abin damuwa shine yadda cutar ke ƙara shafar ma'aikatan lafiya da ke sahun gaba wajen yaƙi da ita. Hukumar daƙile cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya ta ce a iya mako ɗaya Na tattara alƙaluman a bana, ma'aikatan lafiya sama da 15 ne a jihohi daban-daban suka kamu da cutar, yayin da aka tabbatar da mutuwar mutum biyu daga cikinsu. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Bayanan da hukumar daƙile cututtuka masu yaɗuwa ta ƙasar NCDC ta fitar sun nuna cewa a cikin makonni 5 na farkon shekarar nan kaɗai, mutum 31 ne suka rasu sakamakon cutar. Haka kuma an samu rahoton mutane sama da 754 da ake zargin sun kamu da cutar a ƙananan hukumomi 33 da ke cikin jihohi tara na ƙasar. Bayanan sun kuma nuna cewa ba wai kawai dawowar cutar ake fuskanta a wannan lokaci ba, har ma da ci gaba da raunin matakan kariya a wasu cibiyoyin lafiya, lamarin da ke jefa ma'aikatan kiwon lafiya da ke sahun gaba cikin haɗarin kamuwa da cutar. To kowace irin barazana ce ma'aikatan lafiya ke fuskanta a wannan yanayi? Farfesa Abdulsalam Nasidi masanin harkokin kiwon lafiya ne kuma shugaban masana'antar samar da magunguna ta Ama da ke Kaduna, ya mun ƙarin bayani.
Barazanar ita ce cutar na ta yaɗuwa cikin ma'aikatan masana'antar lafiyan, na haɗa kashe-kashe, shi yasa hankalinsu ya tashi cewar wannan cutar tana ta yaɗuwa cikin al'ummar ƙasarmu da kuma a ƙasashen Afirka ta Yamma. Wanda suka kamu da cutar ba su da makariya a wajen aikinsu isassu da wanda za su iya su yi amfani da shi don su kare kansu.
Yaya girman matsalar take, musamman ga wanda idan ya kamu da cutar, irin yanayin yadda take a jikinsa?
Alamomin shine za akwai zazzaɓi, akwai ciwon kai, akwai ciwon gaɓoɓi, yadda duk ka san cutar cizon sauro da su typhoid haka yake ɓullowa, amma aka ɗan jima sai ka ga kawai wanda ya kamu da cutar shi ma ya fara zub da jini daga hanci, daga ido, daga ko'ina. Abin da kuma ke sa mutane ke damuwa shine wanda suka kamu da cutar fiye da kaso 50 a cikinsu suna iya su mace in ba wani gaggawa an cece su ba.
Akwai rigakafin wannan cuta ta lasa kawo yanzu?
Babu takamaiman rigakafi banda yadda muke ta yaƙi da wancan cututtuka su Ebola da COVID.
Ta yaya za a kauce wa kamuwa da ita wannan cutar?
A ƙarfafa wato health education da kuma ƙarfafa abin da muke kira IPC, wato infection prevention control, a tsakanin ma'aikatan lafiya don su san yadda za su yi su kare kansu da kuma tabbatar da cewa gwamnatocinmu sun taimaka an samo wannan alluran rigakafin.
To su hukumomi me ya kamata su yi?
To abin da ya kamata hukumomi su yi shine su tabbatar cewar an samo wannan alluran rigakafin da kuma su samo kayayyakin da za a yi yaƙi da wannan cutar tun ba a masana'antar lafiyarmu ba, asibitocinmu wanda yanzu da yawa ba su da wannan kayayyakin yaƙi da wannan cutar.
Cutar lasa, wadda ta samo asali daga cikin ɓeraye da kuma ke janyo tsananin zazzaɓi, na ci gaba da yaɗuwa a yammacin Afirka, inda Najeriya ta kasance cikin jerin ƙasashen da ake samun ƙaruwar masu cutar. Ƙwararru sun ce sauyin yanayi da kuma cunkoson al'umma a wuri guda na cikin abubuwan da ke ta'azzara cutar. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce cutar lasa na iya zama annoba a duniya, inda ƙasashe kamar Burtaniya da Amurka suka ayyana ta a matsayin cuta mai haɗari. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Ta yanzu ƙarfe 3 ne da kusan minti 14 a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 2 da kusan minti 14 a agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa. Ta nan gaba a cikin shirin za mu koma Najeriya, amma yanzu bari mu je Jamhuriyar Nijar, inda hukumomi da malaman addini sun yi kira ga al'ummar ƙasar ta Nijar da su haɗa kai a wannan lokaci na farkon azumin watan Ramadan. Majalisar Musulunci ta Nijar ta yi kira ga al'ummar musulmi da su ƙara addu'o'i domin neman zaman lafiya. Tana mai cewa ƙasar na fuskantar yanayi na rashin tsaro sakamakon hare-haren 'yan bindiga. Shi ma Prime Ministan ƙasar Ali Muhammad Lamine Zeine ya kira ga 'yan ƙasar da su haɗa kai a wannan lokaci mai cike da ƙalubale ga ƙasar da kuma al'ummarta. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
A cikin sanarwar da ta fitar ta ganin jinjirin watan Ramadan, Majalisar Musulunci ta ƙasa ta yi amfani da damar wajen kira ga al'umma musulmi da su zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, su kasance masu yafiya tsakaninsu da kuma yawaita addu'o'in neman zaman lafiya a wannan ƙasa da har-haren 'yan bindiga ke daɗa ta'azzara, kamar yadda Sheikh Abdulrahman Ahmadu Tijjani, mamba a Majalisar Musuluncin ta ƙasa, ya bayyana.
Wannan dama ce ga Majalisar Musulunci ta aika saƙon kira ga dukkan 'yan ƙasa su tashi tsaye ga kansu abin da suka saba na addu'o'i, wato game da ƙasar nan. Allah ya zamanar da ita lafiya, Allah ya zamanar da mu lafiya, a lullunka a lullunka. Dama ce Allah ya bamu, wato wata ne na karɓar addu'a, wata ne na ibada, wata ne na kusanci ga Allah.
Ta haka shi ma'ana shi ɓangare Firaministan ƙasar Ali Muhammad Lamine Zeine ya